Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. Domin ganin ta zama number one a aji, ranar Asabar tana zaune a falo tana shan fate-fate da ta dafa na tsaki, don kuɗi ta baiwa mai gadi ya siyo mata komai a kasuwa, ko da ta yi sai da ta zuba masa ta kai masa, ya shaye ta zuba santi, dan dama duk girkin da ta yi tana bashi, shi yasa yake son ta fiye da Ni'ima da bata bashi. Yo abin da ma ko kallon arziki baya samu a gun Ni'iman balle wani abinci. Kwatsam tana zaune da wata riga a jikinta doguwa har ƙasa mai siririn hannu. Sai jin shigowar Abdulhakim ta yi a ƙofar falon. A guje ta miƙe ta yi gunsa tana masa oyoyo. Kusan su ma yayi a tsaye, bai zaci zai same ta a haka ba da bai shigo ba. Ta ja tunga a gabansa tana masa sannu da zuwa, ya ce mata yawwa, fuskarsa ba fara'a. Ta lura da hakan amma bata gane ba dan me yasa ya mata hakan. Da suka zauna sai ta hau tambayarsa ko lafiya ta gan shi yau ba fara'a. Ya ce mata ba komai kawai. Ta ce masa amma dai yau za mu yi karatun Ingilishin da mathematics ɗin da ka ce za mu fara ko? Ya ce mata a'a, kansa a ƙasa don baya son ya kalle ta a haka. Ba tsari, ƙirjinta kusan rabi a waje. Ta ce masa to amma dai yau za mu yi karatun fulfullen da nake goya maka ko? Nan ma ya ce mata a'a. Cikin damuwa ta ce masa wai to saboda me? Bai kalle ta ba, kansa a ƙasa ya ce da ita sai kin lulluɓe jikinki tukunna. Daga bantarta ta yi dariya ta ce la kai abokin birni, wallahi da tsiya kake, to me a jikin nawa da kake gudun kalla? To bari ka ga. Ta warware kallabinta ta rufe iya ƙirjin nata. Ya miƙe tsaye yana cewa bari na tafi, zan dawo gobe. Yau ransa ba daɗi, dama ya zo ne don ya yi mata faɗa akan makarantar da za ta fara da 'yan nasihohi akan illar yin ƙawaye barkatai da kuma dagewa a karatu. To kuma sai ya ji ransa ba daɗi ya fasa mata magana da ya zo da ita. Da sauri ta miƙe ta ce masa don Allah ka zauna na ɗauko wayata na ɗaki ka sa min lambar ka a ciki. Jin ta haɗa shi da Allah ya sa ya zauna kawai. Da ta ce ɗauko wayar tana saurin ta dawo gunsa, ai bata dawo da ɗan kwalin da ta rufe jikin nata ba dan sauri. A lokacin kuma Abdallah ya sawo kai ya shigo falon, sallamarsa ce ta tsaya masa a maƙoshi. Ganin Dije a wata shiga ita da ɗan uwansa a falo, sai ya ji wani abu mai ɗaci ya tsaya masa a rai, ya fi maɗaci ɗaci ma. Ya yi mata kallon sama da ƙasa ya wuce, zai shiga ɗakinsa kenan. Abdulhakim ya taso da sauri ya bashi hannu don su gaisa, amma sai ya ƙi kula shi, ya karkata gefensa ya wuce ya ɗaga masa hannu kawai ya yi, fuskarsa ba fara'a ya shige ɗakin nasa. Abdulhakim ya yi zaton ko a waje aka ɓato wa ɗan uwan nasa rai, don yakan yi masa hakan a can baya a gida, amma na 'yan mintuna da ya wuce zai neme shi har ma ya gaya masa abin da ya faru da shi. Ya karɓi wayar Dijen ya sa mata lambar tasa, sai ya sab ya miƙa mata, ya mata sallama ya fice. Shi ko Abdallah kasa zaune ya yi a ɗakin nasa, ya mamance me ya kawo shi gidan, ya kasa tsugun yana ta zarya a ɗakin, ransa na masa suya. Dije na masa gizo da yanayin shigar jikinta da ya ganta da shi. Wani haushi ya ji wai matar aurensa na bayyana jikinta ga wani ba shi ba, wani ma ɗan uwansa. Kai da sake zai ɗauki mataki, yana ganin zai dakatar da Abdul shigo masa gida. Take wata zuciyar ta kwaɓe shi, kai Abdallah kana hauka ne? Abdulhakim ɗin naka zaka yi wa waiki da gidanka akan mace? To maza sake tunani dai. To wai ma akan meye ne? Ko kishin Dije kake yi ne? To ko ka fara santa ne? Duk wannan zancen zuci yake yi. Abdallah ya ja wani mugun tsaki a fili ya ce, Allah ya sauke in so 'yar ƙauye. Ya dunkula hannu ya daki bango, sannan ya dawo gefen gado ya zauna.
Tare da rabka tagumi hannu bibbiyu ya shiga zazzarfan tunani, yana tambayar kansa cewar shin wai san yarinyar nan nake yi ne ko me? Wai yaushe ma zan daina mata kallon matata ne? Yar ƙauyen har yau zan ji kishin ta wacce na tsana, yarinyar da ba wayayya ba. Ya ja tsaki tare da tashi ya fito daga ɗakin. Ya yi zaton zai tadda Abdulhakim ne a falon domin ya bagarar da abin su gaisa, sai ya ga ashe ya tafi ma. Tana zaune a kan tirisita tana ta buga gem abinta, ko ɗaga kai ta kalle shi bata yi ba, duk da ta ji motsin nasa. Shi ma kallo ɗaya mata ya fice, ransa ne masa ƙuna, bai san dalili ba. Ganin yarinyar na tada masa wani abu a rai, baya ma in ya ganta a yanayi irin na yau. Ranar Asabar yana kwance akan doguwar kujerar da ke falon da Lowes ta kama a hotel ɗin. Da remote a hannunsa yana cikin canza tasha, bebin nasa ta fito daga toilet da tawul a jikinta iya gwiwa. Ta zo ta dane cinyarsa tana faɗin, "Oh my real, gaskiya yau sai ka kai ni yawo na zaga gari, in ba haka ba ba za ka je ko ina ba, kuma sai na je na nemi gidan daɗi a yau." Da sauri ya zabura ya zauna daidai yana faɗin, "Zan kai ki baby na, shirya shirya maza in kai ki, kada ki ballo min ruwa." Ta tashi daga kan cinyar nasa tana dariya ta shige ɗakin gadon nata. Cikin 'yan mintuna ta shiryo cikin riga da wando, ta fito tana tashin kamshi. Ya kalle ta cikin mayan so da sha'awa ya ce mata, "Your dress is fine, my baby." Ta hau yarfa hannuwa tana murmushi ta ce masa, "Thanks, my real." Ya ɗauki key ɗinsa a kan tebul ya waje, ta bi shi a baya. Gidan Anwari ya fara kaita abokin nasa, suka sha hira suka kuma kora abar wato giya. Sun yi watsewar tasa a can don sun tadda wasu makakkun mata gogaggun 'yan bariki a can ɗin suna ta shan shisha abinsu. Kafin su tafi matan suka yi sabo da Lowest domin har musanyen nan ba suka yi. 'Yan matan su biyu ne, musulmai ne, amma Anwar ya ta kallon Lowest kamar maye don rayawa ya a ransa sai ya ɗanɗane ta shi ma don ta yi masa. Duka 'yan matan fa dama nasa ne, amma don haɗama bai haƙura ba. A dabarance ya kwafi lambar Lowest da ya ji tana baiwa 'yan matan nasa lambar tata. Grand Square ya fara kaita ta yo siyayya na kayan kwalam da abubuwan bukatu, sannan suka fito. Akan hanyar su ta koma hotel ya ji wayar su na ringing. Yana dubawa ya ga daɗi ne, ya daga da sallama. Aiko amsa masa sallamar bai yi ba, ya balbale shi da fada, "Abdallah, baka jin maganar mahaifa? Ka fita daban a cikin yarana, maza maza ka zo gida yanzu nan, yaron banza, yaron wofi kawai." Cikin kiɗama ya amsa da, "To daɗi, gani nan zuwa yanzu." Yana kashe wayar ya kalli bebinsa da ke gefe guda ya ce mata, "Daddy ne ya baby fada yake ta min, ban san dalili ba, ya ce min maza yanzu in je, yana son gani na." Ta yi fari da ido ta ce masa, "To mu je mana." Ya zaro ido ya ce mata, "Ke kina hauka ne? Da wa zan je ke din? Cap dijan, ki ce a kashe ni yau kenan. Haba baby na, ke da nake ta ɓoye ki saboda tsadar ki, to me ya amfanin a ganka da wacce zaka aura? Mu kam akwai matsala hakan a addinin mu." Ta lamshe idanta tare da buɗe sitar a kansa ta ce, "To ba matsala, ka kai ni masauki na sai ka je din kawai." Yayi kasa da motarsa daga kan kwalta, ya rage tafiya, ya tsaya cak ya kalle ta ya ce, "Ina girmama maganar daɗi na, ba na so in ga yana mun faɗa sosai, kuma tun da kika ga hakan akwai matsala, don haka ki yi min abuwa ki tari mashin ɗan saho ki je, zan zo da dare mu yi magana kawai." "To amma dai in ka zo kwana za ka yi ko?" Ta faɗa da shagwaba. Ya ɗaga kansa ya ce, "Kwana 2 ma kuwa." Ya zaro kuɗi ya bata ta karɓe su kuwa ta fice. Ya ja motarsa sai gidansa, gabansa na dukan uku uku. Wani bugawa da ƙirjinsa yi kamar drum. Fargaba ce ta sa hakan na ganin falon a cike da 'yan gidan, gefe guda a zaune a kan kujera daɗi da momi ne, sai anti Maryam a can kan one seater a zaune. Mubina na gefe a ƙasa zaune ta zabga tagumi kanta a ƙasa. Zannura kuwa tana gefe ita ma sai kuka take yi ƙasa ƙasa tana share hawaye. Abdulhakim na zaune kansa shi ma a ƙasa yana goge zufa. Jikin Abdullah ya gama bashi, babu lafiya yau a gidan. A sanye ya samu guri kusa da Abdulhakim ya zauna, ya gaida iyayen nasa cikin ladabi. Daɗi ya hau hararsa yana faɗin, "Ga ka dai kamar na Allah, to amma ashe mai saɓan Allah ne ta hanyar da ya fi tsana na shan giya, wa iyazu billah." Wata zufa ce ta karyo masa a goshi ya hau sharcewa. Dije ce ta faɗo masa a rai domin ita kaɗai ce suka yi zancen yana shan giya, ya kuma roƙe ta alfarmar kar ta faɗa. Ya manta da Ni'ima ta gan shi a halin maye, ko dan ba a hayyacinsa ta gan shi ba, kuma ba su yi maganar ba. "Yaushe ka fara shan giya ban sani ba?" Daɗi ya watso masa tambaya wacce ya kasa amsa ta. Daɗi ya duba Abdulhakim ya ce, "Kai Faɗa min yaushe ɗan uwanka ya fara shaye-shaye ban sani ba. Na san kana da masaniya, sai dai in ɓoye mun zaka yi, amma ka san komai akan Abdallah. Wallahi Daddy, ban san shi da ɗabi'ar shaye-shaye ba, sai dai in yanzu ya fara ban sani ba, Abdullah ya faɗa a sanyaye. Abdullah da ya tsuru a gefe, dabara ce ta faɗo masa, cikin ladabi kansa a ƙas ya ce, "Wallahi Daddy, bana shan komai na buguwa. Abin da ya faru ma ranar mun je wani fatin abokina ni da wasu abokanmu. To sai muka yi dare ya kuma suka yi min mugunta, a lemo suka saka min abin da zai bugar ni. Wallahi a nan na sha ya bugar ni. Don Allah Daddy, ka yi haƙuri ka yafe min, ba da sani na na sha ba." Daddy ya ce masa, "Oh, na yi zaton ko ka fara shan giya ne. Da sai in ce ka sako min yarana, don ba zan yarda su zauna da ɗan giya ba, tunda akwai cutuwa, domin wata ran za ka iya shawowa ka bugu ka yi musu duka. To amma tunda haka ne ya wuce." Oh shit, Abdallah ya ji ina ma ya faɗi gaskiya. Da ya san za a ce ya sake su tunda yana a mazaunin mashayi, wallahi ina ma ya faɗa, da tuni ya rabu da alaƙaƙai. Daddy ya nuna Zannura ya kalli Abdallah ya ce masa, "Kaga kanwar kanan Zannurat, tun ɗazu take mana kuka akan na ce mata ta fito da mijin aure ta ƙi, domin nan da wata guda zan ɗaura mata aure in ta ƙi fidda miji, domin Mubina da Abdulhakim zan haɗa su aure ne tunda na ga tasu ta zo ɗaya." Abdallah ya ji daɗin hakan, sai ya hau yi wa Zannura magana cikin sanyin murya domin rarrashi tunda jinin su ya faɗuwa. "Ki yi shiru sista, ki fidda mijin, kin ji?" Anti Maryam ta ce mata, "Kin ga malama, ki tsahirta mana da kukan, ya isa haka nan." Momi ta ce, "Kun ga, ku ƙyale ta ta yi mai isarta, ai in ta gaji dole ta yi shiru ko?" Zannura bakin ciki da takaici ne yasa ta wannan kukan. San Abdulhakim ne a ranta, yanzu shikenan kanwarta ce za ta zama matarsa kenan, ko dai ta faɗa ne kawai ko a dawo mata da shi kanta. Ita ma Mubina ranta ba daɗi take jinsa, domin tana da wanda take so, kuma ta ga dai yaya Abdul ba san ta yake ba, kawai dai aminta ce ta yaya da kanwa tsakaninsu. To kenan an zaci soyayya suke yi, yanzu ya za ta yi da nata saurayin dan fillo? Abdulhakim din ma zufar da yake yi ba ta daɗi ba ce, domin an masa shigar sauri, tunda a matsayin kanwa ta ciki guda ya ɗauki Mubina, kuma san baya jin zai iya santa. To nawa ma take ita da bai fi watanni da gama sakandare ɗinta ba, yanzu yaya kenan? Ba kuma zai taɓa iya bijirewa ba Daddy, domin uba ne cikakke a gunsa, yana masa ladabi da biyayya, bai isa a yau ya masa musu ba. Daddy ya tambayar duniya ga Abdul, shin ko yana da ta cewa akan batun, ko kuma akwai wacce yake so? Amma fafur ya shiru kamar yadda ita ma Mubinan ta yi shiru, bai nuna ba. A hakan taron ya watse, babu mafita, rai babu daɗi, domin Abdallah ne kawai ransa kal ya samu mafita, shi kam ya fidda kansa a gun Daddy. Yana zuwa gida sashen DJ ya wuce, ya tadda ta a falo tana kallo. Kai tsaye ya kashe kallon, dama ya shiryi mata wulakanci, domin ya zaci ita ce ta haɗa shi da iyayen nasa a yau. Da ɗaga murya ta ce da shi, "Malam, me hakan?" Ya ce da ita, "Na tsofaffi ne ko da su kika zo, 'yar ƙauye kawai?" Ta bugi ƙirji da tsiwa ta ce masa, "Ka faɗi ka ƙara, bana jin haushi, dijen ƙauye nake kuma ba da su na zo ba, amma kamar mallaki na suke, tunda ba kai ka saka min a ɗakin ba. Da kunne na ji a gidanku an ce kaf komai na gidan nan har gidan Daddy ne ya baka. Don haka me naka na gadara malam?" Ya harzuka ya nuna ta ya ce, "Oh, ranar da kika je gulma da kai karan na sha giya kenan. To ƙaryar ki munafuka, ke baki isa ki haɗa ni da iyayena ba, don a yau na wanke kaina. Faɗa musun da kika yi ina shan giya bai yi tasiri ba, kuma giya yanzu na fara sha." Ta murguɗa baki, "Wannan kai ta shafa, kai da Allahnka ai. To in kin san ni da Allah na ne, me yasa baki bar ni da shi ba kika gaya wa su daɗin? Ko dan kin saba gulma ne?" Ta ce, "Kai, na faɗa da ban faɗa ba, wallahi kai baka isa ka yi min sharri ba. Ai wallahi da na san haka ma da na faɗa ɗin, aikin banza." Saukar mari ta ji a kuncinta har sau biyu. Ta dafa kun tana kuka, ta zabura ta yi kicin ta tafi ɗauko madoki don ta rama. Ai kafin ta dawo ya fice da sauri sashen Ni'ima. Ni'ima yau burinta ya cika, haƙanta ya cimma ruwa, domin kuwa ta tsala kwalliya ta gani ta faɗa mai janyo hankali. Wani mini skirt ta saka, fanɗarin ka tsirara, ga riga bigil iya cinye mara hannu, tana ta zuba kamshi. Tana jin shigowarsa ta je sannu da zuwa, har da oyoyo ɗinta ta ɗane shi. Ya so ya ture ta, to amma bai isa ba, dan kamshin ne ya bugo shi ya sa shi a shauki. Tun ya karɓi tarbar a gefensa ya riƙo ta. Ta sha mamaki dan yau ta ɗauri aniyar juriyar wulaƙancin da ta fuskanta a baya.
Ta ja shi ɗakin shi ta kwantar da shi akan gado, ta hau masa wasa, dama da shirinta ta manna da boka ya bata. Duk abubuwan da za ta yi ta riga ta yi. To a ranar je an sha soyayya, kuma sannan magani ya ci. Da safe da suka tashi ya ringa nan nan da ita, hakan ya nuna mata tabbas maganin da ta fara yi masa ya fara ci. Ƙarshe ma cewa ya yi ta shirya ya kai ta shan askirim. Ita ƙwallo West kwana ta yi bata yi bacci ba, don takaicin Abdallah ya jirga ta gashi a matsa take da shi. Kasa haƙuri ta yi da shi, da ta ga shiru kuma wayarsa a kashe, sai ta koma gidan abokinsa Anwar neman sa. Anwar ya ga abin da yake so, an sai nuna mata kwaɗayinsa a fili a kanta, ita kuma ta ce za ta amince, amma har sai in ya kai ta inda Abdallan yake tukunna. Ya zara idonsa ya ce, ke ba zan iya kai ki gidan matansa ba, sai dai ko in yi miki kwatance. Ta kiɗime har da ƙwallarta, mata fa ka ce. Anwar, ko dai gidan iyayensa zaka ce min ka manta? Bai san bata sani ba ya ce, au, bai gaya miki yayi aure ba ne? To yana da mata biyu, ko 2 months ba su yi ba. Wait, tsaya haka Anwar, please ka kai ni gidan matan in tabbatar da haka. Anwar makiri yana dariya ya ce, zan kai ki ma har ƙofar gidan, in ya so sai in dawo don kar a gani da shi a gaya masa. Kin yi alkawarin idan ne muke hakan za mu je ne mu ma? Da sauri ta daga kai tana faɗin, yes, na yi maka alkawari za mu yi komai, please tashi mu je ka kai ni. Anwar har ƙofar gidan Abdallah ya kai ta, amma bai yarda ya yi hon ba saboda kada mai gadi ya leƙo ya gan shi. Sun taki sa'a kuwa Abdallah sun fita da Ni'ima a mota. Mai gadi yana ganin ta ya hau tambayar ta gunwa ta zo. Ta ce Khadija amarya. Ya nuna mata sashen Dijan, duk da ya yi mamakin baƙuwar ta Dije, don wannan ƙedarar ta fi masa da kalar baƙuwa ga Ni'ima. Ya ta kallanta daga nesa har ta shige. Dije tana falo da katuwar muciyarta a gefen kujera, ta dakon jiran Abdallah ta yi ramuwa don ta ci alwashin. Ko za a yi sati in ya shigo sai ta rama, don mazga ta sosai za ta yi masa. Haka ta shiryi a yanzu ma da take zaune tana jiran dakon koji zai shigo mata. Jin ana motsa ƙofa yasa ta miƙe da sauri, ta ɗauki muciyarta mai kama da hannun kujera ta yi bakin ƙofar. Dama ta rufe ƙofar ne saboda kada ya shigo ya fita bata sani ba. Ta zara sakatar a hankali da sanda ta buɗe ƙofar, idan ta rufe ta ɗaga madoki ta rintuma akan Lowest, ai take ta faɗi sumammiya. Ihun da Lowest ta rabka ya bala'in firgita DJ, domin hannu ta ɗora a ka tana faɗin, na shiga uku na lalace. Baiwar Allah, wace ce ke? Wa ya kawo ki nan? Me kika zo yi? Ai Lowest ba ta hayyacinta, balle ta bata waɗannan amshoshin, domin jini ne kawai ke zuba daga goshinta. Faduwa ma ta yi ƙasa wanwar ta kama gurin tana kwaroroto bayan ta farfado. A daidai lokacin da Lowest ɗin ta faɗin, a lokacin shi kuma Abdullahi ya dawo shi da Ni'ima. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shigo, ya yi gurin ajiye motar da ita ya ajiye. Kafin ya tsaida motar a gun sai jin wani iho ya yi ya gauraye gidan, wanda ba shi ba ma hatta Ni'ima ma ta tsorata sosai. Da sauri ya yi fakin suka fito suka nufi sashen DJ, don ta can suka ringa jiyo iho. Turus suka ja tunga a gun ganin wani abin almara. DJ na tsaye a rikici hannu a ka, ita kuma Lois na kwance a gun tana birgima da fada goshi, jini na zuba, tana jin azaba a gurin. Abdullah ya je da sauri kan Lowest ya birkito ta ya ja ta jikinsa, ya ga yadda jini ke malalowa a fuskarta. A kiɗima ya ɗago da kansa ya ce da DJ, ke me kika mata hakan? DJ cikin rudu ta ce, wallahi ba ita na zo kwaɗawa ba, tsautsayi ne, ni ban ma santa ba. Ya ce da Lowest, baby na, me ya kawo ki gidan nan? Ya aka yi haka ta faru? Lowest dai ba bakin magana sai kuka da ihu da take yi. Ni'ima da bata gane nufinsa ba ta hau tambayarsa, dama ka santa ne yaya? To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tasharmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, Sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.